To Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Usalli wa usallimu ala nuril mubin wa ali wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin wa man walahum wa ahabbahum wa tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, bayna qudar an-nawasib wal Imam radiyallahu ta'ala anhu. To anta wa ma araka tudriku 200 da nawa? To ashe a cikin fasali ake kenan. Haka za ta fawwaha al-mujrimu fi haqqi hadha al-imam al-ajal. Wannan mai babban laifi haka yayi wa wannan babban shugaba. Wa khatama bi misli ma sarraha bihi qudwatuhu al-andalusi. Ya cika magana da irin maganar da shugabansa na Andalus yayi, shine ista'allu qatlahu taqarruban ila Allah ta'ala. Sun halatta kashe shi ta su kusanta ga Allah. Wa bi izzatillahi uqsimu, da girman Allah nake rantsuwa. Anna li ma kulli harfin nataqa bi hadha an-nasibi al-murawighu asharatul ajwiba. Ina da amsoshi masu yawa gomiyanni akan dukkan wani harafin da ya furta game da wannan babban shugaba. Walau la khawfu at-tatwil ma kana yanju bi jildihi. Idan ba dan ba da amsoshin dukansu zai jawo tsawaita amsar da kuma yawaitar littafin ba, to da fatarsa ba ta kai ba. Fi kulli kalimatin tajasar ala talaffuz biha, cikin duk wata kalma da ya bugi ƙirjin furtata. Wala ba su bi dhikri shay'in basidin min zalika, amma ba laifi a ɗan ambaci wani abu na daga nau'in amsoshi, ma'ana samfur na amsoshin. Wa an kalu ma yuraddu bihi alaihi min alwajhi alawwali, mafi lalas mafi bankashi na daga nau'in amsoshin da za a bashi ta fuskar farko, qawluhu faɗin sa sallallahu alaihi wasallama fi ma sahha naqluhu wa ittafaqa ruwatu ala sihhati, cikin abin da ya inganta an ciro shi daga annabi, marwaita suka haɗu akan ya inganta daga annabi, annahu sallallahu alaihi wasallama qala, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da ‘ya'yansa ya ce, la yuhibbu aliyan illa mu'minun wa la yubghiduhu illa munafiq. Duka na farko kenan. Suwana ma ai sun kishi, hawariji ma sun tsine mai, wato gashi mun hada su gaba ɗaya mun musu fyaɗar ƴaƴan kaɗanya. Ko gaya wa duk wannan gayyar da ya faɗa, ko suwaye ko suwaye, ko annabi ya ce munafikai ne su, ba a rushe su ba? Ko a'a sai in Yahya ibn Ma'inin ne ya faɗa, sai a ce Yahaya ya ce a gairuhu ahabbu ilayya. To ka gaya masa wannan maganar shugaban halittar Allah ce, wannan maganar harshen da Allah ya tsarkake ni, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Matsayayya nan kadai an rushe duk wannan gayyar, suwana ma sun ce kaza, suwana ma kaza suka ce, duk suwanan nan sun zama tarkacen banza da wofi, domin ga shaidar da annabi ya ba su cewa munafikai suke. Hadha wadihun fi ta'asati baghidil imami wa dalalihim. Wannan nassi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bayyane yake cikin bayanin taɓewar maƙiyan shugaban halitta ko imami radiyallahu ta'ala anhu da ɓatansu, ayyan kanu wa ka'inan man kanu, ko suwaye su ko a ina suke, babu tsayawa tantancewa. Mu ba shi amsa jumlatan, duk wanda ya lissafo ɗin nan to sun shiga, sai dai in wanda bincike zo ya ware cewa ƙarya aka yi mai, amma kafin a ware yanzu ya shiga yana ciki hashi kowaye.
Yadda yayi wannan lissafin yana ganin wata alkiyama ya tasa, su wane ma ba sa ƙaunarsa, su wane ma sun zage shi, su wane ma sun kafirta shi, to duk kusa su a nan. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi san imami imani ne, kin imami munafunci ne, in ji manzon Allah. Hadha wadihun. Law kanu a abada lillahi min almalaika, ma aqaddar sun fi mala'iku tsananin ibada. Idza faradna sihhat za'amihi ma za'amahu fi min al-akazib, muqaddara qarairin da yi cewa ai tsananin ibada ce da su, da riko da addini, da yawan ilimi, da kaza, da duk aji a ce sun mafi mala'iku ibada. To ga jakadan Allah zuwa ga mutum da aljanna mala'ika ya ce in ji Allah a gaya musu ibadar banza suke, su munafikai ne. Wannan gun shine yau fasalin da na ƙudura a cikin Ababil. Wannan fasali da na ƙudura shi a yau, na ƙulla shi, na kyautata tufkarsa da managartan hujjoji kuma baƙi a gunku. Na daɗa fito da hadisai sababbi fil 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 fil, dalilai sabbi kuma kar a cikin leda, waɗanda wanda Allah nufa da shari'a, to in Allah da za su zama jagora gare shi ga hanyar tsira. Wannan fasali da na ƙudura shi a yau cikin Ababil, domin ita ma Ababil na zubo mata shimfiɗa kamar da na yi ta muƙaddima, ban faɗa kamar yadda ne a tahalil ba cikin maudu'i kai tsaye. Kun ga tahalil rabin shafi ne na shiga raddi, aka a samu sa na musu muƙaddima guda biyu takaitattu. Haka a cikin Iyawul Aqidal Islamiyyati Sahiha nan ma ɗan takaitacciyar muƙaddima ne na shiga raddi. To amma tunda laqadis takbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira, da haka a yanzu na ɗan sakilin zami fidar da waɗancan na baya. Dama aka tafiyar take, in suka matsa sai mu matsa, kamar da na faɗa musu, inna rima mahama adat ila adati hal qadima kunna bil ahra an naqula wa in udtum udna. To da gaske nake. Fasalin da na kudura yau, ina fatan ya amfani su insha Allah ta'ala su shirya. Ina jin su kullum suna wata tatsuniya wai alaƙar sufanci da shi'anci. To duk da abin takaici, wannan kafar daga cikin gida suka same ta gun 'yan ɗariƙa. Da 'yan ɗariƙa sun yi abin da na yi, da ma ba su dinga wannan hayaniyar da suke ba. Shine ku daina tsoron kalmar shi'ancin da suka kuna tsoronta, kuna ta ƙoƙarin yarce ta, suke liƙa muku. Don ne ma'aje duk waɗancan dogayen bayanan da aka yi a baya da ma maganar me ake nufi a ta'arifin shi an cin duk ku aje wannan. Shi fa ba mai suka ya tabbata suka sai nassi, ba mai yabo ya tabbata yabo sai nassi. In suka ce shi a shi aka ce wai na aka soki shi arni, waye soke ta duk wannan abin da kake? Ka tambaye shi waye wannan sukan. Akwai hadisi kan kadariya, akwai hadisi kan murji'a, akwai hadisi kan waɗannan firaku, kuma dukkansu shi'a ta girme su, dukkansu. Tana da hadisi da ya soki shi'a. Wani abin su suke jawo ake ba shi'ar kafa, su suke jawo. Ina nufin na ce shi'a sunan wato ribas na baya, don kullum na ce an sun ce shi'a kuke, ku ce wace iri ko meye shi'a a gunka. To yau kuma nake ba ku wani sabon makami. Shi sunan da na shi'a dai da ɗaɗɗe ne sananne, kana da nassi da ya soke shi. Matsalar kenan. Shi kuma ya ce nasa sunan akwai nassin da ya soke shi. In dai sunansa ne sananne, to haihuwar yau ne, yau ɗin kuma ɗazu, kai ɗazun ma ta yanzu. Kun ji wannan?
Idan sunan da yake amsawa ne, in na yama ne da yake shiga ciki wanda muke haɗuwa a cikin Ahlus sunna, ita ma uwar ɗarin ce, domin ba shi a nassi, babu shi a nassi. Ina amsa shi ne ma kuma, amma babu a nassi. An ji wannan? In kuma sunansa ne na asalin da ɗaɗɗan, to sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi ne fasalin da nake yau, alaƙar salafiya da khawariju. In sun ce muku ‘yan shi'a, kakku firgita, yabo ne in dai a bakin ɗan izala ta fito. Ni da nake rabe tsakanin sahabi mai ƙauna wanda annabi ya tabbatar sahabinsa ne, da sahabin da annabi ya yi ishara da cewa mai cutarsa ne, to iri na in ya ce maka ɗan shi'a, matsala ta same ka a wannan ta'arifin. Amma ɗan izala ce ma ɗan shi'a yaban ka yi. Dalili, su a gunsu shi an ci ƙaunar ‘ya'yan manzan Allah. Amma banda irin su malam awwal da ya tashi. Kun san me yasa? Da yana da wannan aƙidar ba zai zo nan ba. Da haka mu dinga adalci a izalan ma. Mun gane yanzu akwai wanda suka ja layin bin hanyar dalili, irin su Malam Muhammadu Awwal da ya tashi. Ku ji ku? To kun ji ƙarshen tabbatar magana ta kenan. Har ɗansa yana turuwa nan ya zo a zikiri da shi. To da haka ta izalar muna ware irinsu, banda irinsu. A shi sakataren su na Fatakot, ya sunansa ne? Malam Bala, ko da yake dai shi ya dace ya da Ashabul Kahfi, ya ce dan Allah an daina ce mai dan izala, ya ce dan Allah malam fa ni na da Ashabul Kahfi fa. To amma dai ai kaga ba dan mai son gaskiya ba ne zai bar izalar. To yanzu ka gani, ashe akwai izalar ma waɗanda bisa rashin sani suke ta a ransu da ƙaunar Allah da Annabi. Dan wanda duk zai ga gaskiya ya karɓa ya gyara kuskurensa, to bai kuskuren nan yana sani ba. Komai girman kuskuren, wallahi bai yi yana sani ba. Daga dole mu dinga rabewa. To a iza shi muka dage ma akan cewa shi amma ai musu adalci, balle Ahlus sunna ƴan uwanmu. Kuma kakku manta, ko shi Ibnu Taymiyyah da ya batar da al'ummar Annabi, muna cewa Allah ka ganar da mutane barnar a daina, amma in ka yafe masa Allah muna so. Na san wasu suna cewa dan me nake, amma ni haka nake, ra'ayina ne. Ya fahimta ta ce ni kullum na son ga an yi jin kai, tsari na ne haka. In dai aka ganar da mutane batan suka daina, ni dan an ji kansa ban da matsala. Batan dai a gane a bari. To na kudura fasali yau, ina son yan salafiya su jira a Babil. Wannan fasalin na jan hankalin su karanta shi da kyau. Sunansa alaƙar salafiya da khawariju. Ni ban da harafi ɗaya a ciki, kawai nutso nainainin ƙaya na yo zabarin dalilai daga bakin mai su sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi na dinga tambaya daki daki, sanka sanka, su waye hawariju ya Rasulullah? Na tafi zauren Annabi na nutso, na karɓo saƙo da ɗuminsa daga littattafai ingantattu. Babu hadisi ɗaya da na ga na faɗa hadisi kusan 70 a cikin bayanin suwaye khawariju. Wani abin sha'awa, wani abin sha'awa, ina binciken wallahi ina ɗarɗar kan ga wata sifa da ce kama da mu, saboda na matsa lamba gurin duk wani abu da Annabi ya faɗa kan khawariji, sai na in dai ido na ya kai kansa to sai na rubuta shi ko da yayi kama da ni. To amma albishirinku, ba sifa ɗaya da ta kama da mu duka, babu. Duk sabobin Yawwa, da haka masu cewa za su bayanin alaƙar mu da shi'a, zai mu ce ku kuma annabi ne bayanin alaƙar ku da khawariju. Sukan shi'a, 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 babu sukan shi'a a nasi daga bakin duk wannan tsanar, duk wannan tsanar. Amma ba cewa ne da ku ku je ku shiga wani layi da ba ku san, ku daina daka ta magana ta. A to ai ku ji da kyau, masu magana sun ce ba ka da gashin wance ba za ka kitsanta ba. In kuka fada wani, ku bi na a hankali ku dinga fahimta ta. Yanzu na faɗan wannan, ku je ku tsalle ku fita daga hanyar da kuke tafi akai ku koma wata hanya wadda kuma ta ku ba za ku iya tafiya irin wadda nake ba. Ku karkashi ya kwashe ku, ku karairaye, kuma a ce ni ne, to ba ni ba ne. Domin duk da nake irin wannan jawabai, wasu suna bazama ba sa fahimtar hakikan nan tafi. Ina ba ku sako ne na ilimi ku gane. Sako ne na ilimi. Da aka magana shi'a, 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 lalle ku fahimci wannan a ilimance ba wani nassi da ya soki shi'a.
Arifin billahi.
Ni na rantse nan ni bawan dalili ne, abinda duk ya inganta zan iyar da shi. Ba duk wannan tsanar da aka sa wa sunan kawai mitin aka kirkira da da yanzu. Amma nassi na gaya muku mace ba ta haifi ɗan da zai kawo nassin da ya soki sunan shi'a babu. Ina ba wa waɗanda ta yi wa ciwo haƙuri, amma babu. Babu. To abinda gashi dai tun da ɗumin addini aka fara shi, amma annabi bai aibata sunan dai.
Arifin billahi.
Bai aibata shi ba. Ba ka da wani gun. Eh, sai dai akwai mawdu'an hadisai kai ma ba za ka kawo su ba. Wannan mawdu'an hadisai kai ma ka san ba za ka nisbo ne da su ba. Amma daga annabi ko hadisi wanda za a ce kai da'ifi ma sai dai mawdu'i. Da'ifi sai dai mawdu'i. To saboda haka ya jama'a, ku gane wannan karatu, wannan fasali da na kudura, muhimmin fasali mai suna alaƙar salafiya da khawariju. Ku kiyaye shi da kyau. Duk abin da suke faɗa su alaƙanta ku da shi'a, ina son kar ku dinga damuwa da wannan, ku daina korewa. Muddin dai ba ƙarya suka yi maku, suka yi abin da suka saba ba su yi musu muku ƙagen abin da ba kwai. Su ce ana zagin sahabbai. Wanda kuma alhamdulillah na faɗa ya fi shurin masaki a kawo gu ɗaya, ni dai da harshe na ko su da baka zagi sahabi. Allah ya tsarkake ni walillahi alhamdu daga wannan dauɗa, ba na ɗauke da ita. Ni dai abinda nake faɗa nake maimaitawa, wanda duk annabi ya bayani kansa zan faɗa yadda ya faɗa. Kai kuma kana da tawile-tawilen da wasu suka yi da yafi baka sha'awa, shikenan ka ɗauka ka faɗa, ni ma baki san hana ka ba. To kai ma da zaka ce Kala Kato ba zan iya hana ka ba, balle ni da zan ce ƙala rasulullahi ka hana ni? Har yau baka ce abinda na faɗan nan babu ba, sai dai ka ce malamanka ba su yadda da abun ban ce su waye su. Ana babbaka giwa kuma yake magana bera. Ana cewa annabi ya ce kana magana wasu malamai? To fasali na kudura shi yau, fasali mai mahimmanci. Eh, fasali ne wanda shi kansa littafi ne, alaƙar salafiya da khawariju. Khawariju annabi ya ce su ne sharru muntazarin yuntazaru. To kai da annabi ya kama kafarka da ta sharru muntazarin yuntazaru ya hada, ya sa sasari ya daure sasarin jahannama ya hada kai da gamin gwarmai ya hada ya daure, kuma kai zaka dinga wani barazana da wata ƙungiya kana hada shi da ita. Ƙungiyar dan an ce ina nasin da ya soki wannan sunan da ka mai da shi jahannama balbal, baka da nasi. Su ne masu matsala ba mu ba. Su yi ƙoƙarin ɓamɓare kansu daga wannan sufofin da manzo Allah ya bayanin su a hadisai barkatai na sufofin khawariju, har su magana kin zikiri duk akwai, na fito muku da ita. Su karanta zikiri duk yana ciki. Hatta karatun Qur'anin ci ma sun makale mai ne ba dan ta'abbudi ba, dan su yi amfani da Qur'anin gun farautar al'umma.
Yadda yau ake yi. Amma dan ai ibada da shi ba. Yadda muka haɗu ran Litinin muka yi, muka haɗu ran Alhamis muka yi izu biyar biyar kawai dan hadiya ga haihuwar manzon Allah. Muka yi azumi kamar yadda ya ce a yi, muka kai muka sha ruwa, aka yi hatama izu 10, aka yi addu'a ko ya tafi. Wanda shi ne ma'aiki yake faɗa, idan an taru za a saukar da sakina, za a yi kaza, an taru ane wannan taruwar da muke wani. To na yi fasali yau, yana nan a cikin al'ababil ala jamajimil ma'ajil. Wannan fasali da na ƙudura shi yau, kun ji sunansa ko? Alaƙar salafiya da khawariju. Allah ya nuna mana bayyana littafin. To mun samu Muhammadul Mukhtar. Allah ya sanya mu a gaba ɗaya da mu da shi mu zama cikin zaɓaɓɓu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ɗaya ba. Amin. To jama'a, a nan nake faɗa, idan muka koma alƙur'ani za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Haka ne? Munafikai suna ƙarƙashin ƙasa na wuta. Mana su ba akan daban suke ba, a ƙarƙashin daban wutar suke. Sauran 'yan wuta, Allah ka kare mu, za a zuba su a kanta ne a gasa, amma munafikai a ƙasan wutar za a zuba su, wutar ta zaune su. Maimakon a hura ta a zuba su kanta su zaune ta, su za a zuba ita kuma a zuba kanta ta zaune su. Haka Allah ya ce fi darkil asfali, a daban ƙasa. To nan ne gunda za a samu munafikai. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce alamar munafikai kin Ali. Daga cikin manyan alamun gane munafiki kin Imamu Ali. La yuhibbuhu illa mu'minun wa la yubghiduhu illa munafiqun. Allah ka kare mu. Wa yurdu alaihi min alwajhi Thani. Wannan amsa ta ɗaya kenan zuwa ga shugaban ayarin salafiya. Amsa ta biyu, muna bashi amsa bima rawahu al-a'immatu wal huffazu, da abin nan da limaman hadisi da mahaddatan hadisi suka ruwaita. Wa fi tasrihun bi sababi ta'aduf al-khawarij wal fi'ati al-baghiya ma'a ash-shaykhain. A cikin wannan abu da aka ruwaita akwai bayani ƙarara da zai fito mana da sababin tausasawar da ƙaunar khawariju ta ƙarya da suke da'awa ga janabin al-khalifatul akbaru sayyidina Abubakar ibn Abi Quhafa as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, da al-khalifatu Thani al-Faruq Sayyidina Umar ibn al-Khattabi radiyallahu ta'ala anhu. Suna bayyana ƙaunarsu khawariju na jiya da na yau, Abubakar Abubakar, Umar Umar, na jiya ma haka. Sannan wa shadidu ko shadidi adawatihim lil imami, da tsananin gabarsu kuma ga limamin duniya gaba ɗaya. To za mu fitowa da shi Mallam Ibnu Taymiyya amsa da ya ce ai khawarij na ƙaunar Abubakar da Umaru amma ba sa ƙaunar Ali. To za mu ba shi amsa. Kusan wani abu, duk littafin da za ku duba da suka ba shi amsa ba su gano wannan amsa ba, a muƙaddima kawai za ku ganta. Amsa ce baƙuwa, ba ku ganinta a duk wani littafi, ku duba kuma za ku gani. Ba ku samunta a ko'ina sai a nan. Cewa me yasa khawariju suke iya ƙaunar Sayyidina Abubakar da Umar na jiya da na yau, amma ba sa iya ƙaunar imami? To ga amsa zai ji akan abin da ya zo a sihahu da alfazu mutawatira sahiha daga manzon Allah. Wannan ya biyo bayan hina ta'adafa ma'azza'imil awwali, waƙi ce ku asali daga tushe. Na taɓa ba ku amsar dai, amma wasu sun manta. A ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gwajin riƙar imani tsakanin waɗannan manyan guda uku, wani gwaji ne Dan Allah ya tabbata mana kowanne da girman sagun Allah a cikin su, Allah ya yarda da su. Ana da labarin ya tura imami, ya tura sayyidina Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu ko cewa je ka kashe shi. A wata ruwarwa zai kashe shi. Sayyidina Abubakar as-Siddiq ya ce ni da ya je ya kasa. Sayyidina Umar ya ce ni da ya je bai iya kashe shi ba. Ko? To a na uku fasarraha annabi sallallahu alaihi wasallama bi anna al-wahid al-qadir ala mu'alajati zalika as-sahabi al-munafiqi. To wani karatu ne nan. Masu firgita ku da cewa sahabi ne, ku ce wannan ba amsa bace. Sahabi, sahabbai, ku ce waɗanne. Dan dai wannan duk duniya in ta haɗu bata isa ta fidda shi daga cikin sahabbai ba, wanda ake magana kan sannan, kuma shi da nassin hadisi na manzon Allah. Dan akwai wanda suka ce mu kashe shi, a wata riwaya ya ce sai a ce ina kashe sahabbaina. Kaga wannan an mai idlaqin suhuba. Kuma a wannan karan na farko shi manzon Allah ne ce ku kashe shi, kuma a wani karan za a kashe shi ce ka ku kashe shi. Shi ma kuma wani karatu ne a nan. Me yasa a yau yana ce a kashe shi? Radda kuma aka dawo daga yaƙi aka raba ganima ya raina, dan dai shi ne mutum ɗaya ne, ya ce ba kai adalci ba Muhammadu, ka dinga tsoron Allah, ka yi son kai. Ai zai na Umaru ya zabura, a wata riwayar Khalidu ɗan Walidu ne ya ce ban nan datse kansa, ya ce in kaka kashe shi. To me yasa kuma ayo ce ka a kashe shi? A jiya kuma shi ya ce a kashe shi. To kuma wannan karatun zai zo. Amma dai yanzu ku ji wannan amsar da nake bawa shugaban yan salafiya na duniya, kuma gata a fili a bayyane ke ba da ita, ba ɓoye ba. Na an ba shi, amma da su sai su kawo bayani inda akwai su yi mana. Kun ga sai gashi annabi ya ce a kashe shi, ashabil munafiqil mariki ya ce a kashe shi, huwa ra'sul fitnati, ya ce in ji manzo Allah duk wata fitinar da za a yi a baya na ci to ga kanta nan, ku datse kan. Wazanabuha kuma shine jelar fitina, ma'ana awwalan wa akhiran. Huwa al-imamu Ali radiyallahu anhu. Wane ne wanda zai iya kashe wannan? Shine imami radiyallahu anhu. Walau annahu adraka rajula laqatalahu. Da Imamu Ali ya tadda shi, da shi kenan an huta. Walau qatalahu ma ikhtalafa min ummati Muhammadin isnani. Da kuma imami ya tadda shi ya kashe, to da ba rabuwar kai a cikin al'umma, mutum biyu ba za su saba ba, balle jama'a da yawa, balle al'umma gaba ɗayanta, mutum biyun ji annabi ba za su saba ba.